Kusan wata ɗaya da rabi ko ma an shiga wata 2, aka ainihin wato zo min da wata ziyara har nan ofis. 'Yan jaridun duniya ne gaba ɗaya suka zo ziyara ta. Murya America, BBC, Murya Faransa, Rediyo Najeriya ne, rediyon jiha ne, jarida Daily Trust, Weekly Trust, duka dai suka zo nan, wajen su takwas suka zo wurina ko su tara. Da zo suka same ni a nan, suka ce sun zo ne suna son mu yi kira ga allurar rigakafi, allurar rigakafi. Ya ce musu domin mu cewa ne kada yi. To yaushe kuma kawai za ku zo kuna 'yan jarida kawai ku ce mana kun zo ku ce a yi, ku ba mu dictation kawai ku ce ga abin da kuke so? Na ce a to dai mun yi bayanai da su wajen awa 2. Na kawo musu website akan intanet da littafai duk na babba su dai na references su je su duba. Sai na gane ma professionally ma ba ma 'yan jaridu ba ne kawai, masu dai ɗauko labarai ne kawai. Domin ɗan jaridan ma da baya hawa intanet bai san me ake ciki ba, mu a yau ma ba ma kallon shi a matsayin ɗan jarida. Kawai dai muna kallon shi mai neman na tuwo ne, ya gama makaranta bai samu aiki ba. To duk ɗan abin da aka jefa mishi rediyo tafi ka kwaso labarai. Yasa sai ka ji nan ya kwaso hatsin bara, nan ya kwaso dama, ya kwaso hagu, ya ta rikita mutane. Jama'a, muna gaya muku rahoton da suka fitar, suka ce Zaria ta samu cikas wajen allurar rigakafi saboda mutanen Zaria sun ƙi yadda. Babu shakka mutanen Zaria ba za mu yadda da allurar rigakafi ba har sai an yi abu ɗaya. Sarkin Zazzau da ciyaman na Sabon Gari Local Government da ciyaman na Zaria Local Government su tara mana likitoci, likitoci su iya amsa mana tambayoyin da za mu yi musu akan haɗurran da muka binciko na allurar rigakafi. Amma ba maganar dictatorship ba, mu ba yara ba ne, manya ne, mun fi ƙarfin kawai a ce ga abin da ake so. Kuma mu ba almajiranku ba ne, mu malamai ne masu cin gashin kanmu. Ba mu ba yaran kowa ba ne. Kada wani sarki na gargajiya ko dagaci ko wani ƙaramin alhaki, ciyaman ko kansila, ya tunanin cewa kawai zai zo ya ce ne ga abin da yake so. Mu ba malaman gwamnati ba ne, kuma ba malaman Yahudawa ba ne, kuma duk duniya ba wanda muke wa aiki sai Allah. Saboda haka duk abin da muka gani cewa ba daidai ba ne za mu gaya wa mutane. Don haka jama'ar Zaria, abubuwan nan da muka gaya muku, ku sake zuwa ku saurari kasusuwan, muna nan a kansu dindi. Ba za mu taɓa yadda da allurar rigakafi ba. Saboda me? An ƙirƙiro wannan allura ce don a share nau'in baƙar fata a bayan ƙasa. Mun ba ku websites: thinktwice.com, africa2000.com. Haka muka yi ta baku .com, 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 har ana .com aka zo .zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To saboda haka tabbas allurar rigakafin nan da ake yi, shi sarki yana yi ne don ya kare kujerar shi, ciyaman ya ne don ya kare kujerar shi ne. Saboda haka abin da muke cewa sarki ba da gaske yake ba, don sarkin yau da za a sauke shi daga kujerar, gobe ba zai fito yana kare ta ba. Ciyaman da za a sauke shi ko ya sauka, ba zai kare ta ba. Ina ga haka Makarfi, gwamna Makarfi da ya sauka daga kan fitowa yana karyata mu, muna karyata shi, har muka yi nasara akan karyata shi, ya zo yana nadama akan abubuwa. Yanzu Makarfi ya fito da kuɗin shi mana ya kashe don ya kare allurar rigakafi, amma tun da ya sauka daga gwamnatin yanzu ya yi shiru, ashe ba da gaske yake ba. Mu ko mune ne for life, iya rayuwarmu muke, don mu addini ne. Da haka wannan allurar rigakafi, jama'ar Zaria, ƙarya ce, yaudara ce. Na ɗaya. Na biyu, waɗannan makararrun 'yan mata da kwantattun zawarawa da suka yi kwantai da ake ba su wannan roba allurar rigakafi, wallahi mune muku nasiha, Ramadan ya zo. In Ramadan ya zo a ƙasa Hausa, ana ƙoƙarin ana phasing out zawarawa ne da 'yan mata. Ko naira 250 aka kawo sai a karɓa, liman a ɗaura aure, a sauri. Ku yi ƙoƙari a aurar da ku, wallahi ya fi muku kuna yawo da buta, saboda za a ba ku naira 2,000 kuna kwankwaɗa wa 'ya'yan musulmi guba. Na rantse da Allah allurar rigakafi guba ce, kuma ina muƙabalanta duk wani likita da yake duniya ya zo ya rantse min da Allah cewa ba guba ba ce.
Ai mun kawo muku dalilai daga Yahudawan akan intanet. Su da kansu suka ce gashi allurar guba ce, ga damejin da take. Ku je ku saurari kasusuwan da muka yi a Tudun Wada. Wai yanzu sun zo suna raba mutane sabulai. Wai sun je sun tara malaman allo, wai malaman allo wai sun zo fadar sarki, wai sun ce wai to, malaman allo sun san me ake ciki ne? Malaman allo, ku daina. Waɗannan 'yan siyasa mayaudara ne fa, zindiƙai ne wallahi. Wallahi al'azimi mayaudara ne. Wallahi 'yan siyasan nan namu na Najeriya mayaudara ne. Siyasar da kanta ba da gaske suke ba. Wallahi ba da gaske suke ba. Ba irin siyasar Sardauna ba ce wadda suke with heart and might. Ba da gaske suke ba. Suna siyasar ne kawai dan me? Dan su cimma burinsu. Saboda Yahudawan suna gargaɗin su, in fa ba a yi allurar rigakafin nan ba, za su kawar da su daga kan mulki. Shi yasa aka zo wai aka kirkiro, wai har doka aka kirkiro a cikin constitution na Najeriya, wai mutumin da ya hana a yi wa ɗan shi allurar rigakafi, za a ɗaure shi tsawon lokaci kaza, za a ci tarar shi kaza, kuma dole a yi wa ɗan allurar rigakafi. Wai kuma yanzu ana son a ce wai ba za ka je aikin hajji ko umara ba, sai me? Wai sai an yi maka allurar rigakafi, ko kuma sai ka ba da shaida cewa an yi wa 'ya'yanka allurar rigakafi. To ni dai ina da su sun fi 20 a gidana 'ya'yan, kuma ba ɗayan da za a yi wa. Kuma hajji sai na ga dama ma zan je ta hukuma alhazai, sai na ga dama. In ba ka ba, duk ku gama shirman kujerunku, sai in je in taka jirgi kawai a Kano. Kana da kuɗi, baka da matsala, ga jirgi nan kawai shikenan, sai ka taka kawai ka je ka tafi. Bara duk sai da suka gama sai da kujerunsu, ina buga Maiduguri aka ce akwai jirgi, na hau mota na tafi. Na je na hau na tafi na aikin hajji na, ba ruwana da su. Saboda haka abin da muke gaya muku, 'yan siyasa ba za ku iya wannan yaƙin ba, ya fi ƙarfin ku. Ku ja baki ku yi shiru. Allurar rigakafi ba taku ba ce. Sarakunan gargajiya, kukan abin ya fi ƙarfin ku. Ku yi ƙoƙari a yadda da kuma a yi muku albashi, a yi wa gidajen ku fenti, ya fi muku mutunci fiye da ku ce kuna magana allurar rigakafi. Wallahi karambani ne da zangayi yake sa sarkin gargajiya ke magana allurar rigakafi, dan shi gwamnatin bata yadda da shi ba, bai da mahalli a cikinta, ba wata ministry ko parastatal ko wata commission da ke ƙarƙashin shi. To amma kuma ya zo yana ta hakikan cewa. Don haka mu abin da muke cewa matsalar ta ilimi ce. A zo a abin da muka ce musu kenan, a haɗa mu mu debate mana, a haɗa mu da su mu debate. Ba wai a ce wai ran nan wai an ce wai Sarkin Zazzau ya tara malamai, wai ya aiko a kira mai shago, wai dan Allah mai shago ya zo a roƙi Albani dan Allah. Aka ce a'a, over our dead body. A iya ranmu faɗa da allurar rigakafi babu compromise. Sai dai Sarkin Zazzau ya tara waɗannan 'yan bokon maƙaryata da waɗannan 'yan siyasan mayaudara, a tara su su amsa mana wannan. Za mu zo da kwamfuta fadar sarki, mu kafa intanet, mu nuna musu ga haɗarin su, kuma su nuna mana ba haka ba ne. Amma kawai sarki zai mana wahayi? Sarki Allah ne ya ce kawai ga abin da yake so? Allah ne kawai yake wannan, kuma wahayi ya ƙare akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'ar ƙasar Zazzau, kada ku sake ku yadda da allurar rigakafi. Duk wanda yake da magana, in ta yi gumurzu, a taro a filin sukuwa, a ce a tara manya-manyan likitoci da Yahudawan duniyan da ake ji da su. Mu mun ce mun shirya za mu tattauna da su. A ƙure mu, a kunyata mu mana inda gaske ne, dan bakin mu mu ja mu shiru. Amma wannan policy ne da aka kawo don a cutar da mutane. Ina kira zuwa ga iyaye da ke barin 'ya'yayensu ana musu allurar rigakafi. An samu malaman gwamnati suna fitowa suna yaudara, wai suna cewa wai ai a Musulunci akwai rigakafi. No, you don't know the implication of what you are saying. Akwai bambanci tsakanin akwai rigakafi da kuma allurar rigakafi. Mu ba muna faɗa akan rigakafin ba ne, ita allurar da aka zo ne. Kamar misali, mutum ne ya zama Mirinda ce, aka ce ga Mirinda, amma sai zama Mirinda an sanya maganin fiya-fiya a ciki. Sai ka ce bai halatta a sha wannan Mirinda ba, sai ce ai ya halatta shan Mirinda. Sai a ce shan Mirinda ya halatta, amma wannan bai halatta ba. Wannan guba ce aka sa muku, guba ce aka sa. Muna kishin ku, muna kishin addininmu, muna kishin ƙasarmu. Me yasa da aka je Kaduna aka yi taro, Dr. Ibrahim Ahmad Aliyu ya miƙe ya gabatar da bayanai, me yasa ba a sa bayanan shi ba? Sai aka sa bayanan irin waɗannan mayaudaran malaman gwamnati, waɗanda kawai fa abin da suke sa rai lokacin hajji ya zo za a ba su kujera hajji, za a ba su ainihin. Yanzu ba a ba malamai kwangila, sun isa a ba su kwangila.
Sanda suke da ɗan daraja ne ma ake ba su kwangila. Yanzu akwai wani malami da suke gani da daraja ne? Ɗan ragon layya ne za a aiko mata da wani ɗan matin biri a ce ku raba ku bakwai, saboda an rena ku. Abin da suke yi kenan jama'a, sun rena malaman saboda mai malaman sun yadda karɓi reni da wulakanci a hannunsu. Ai wallahi da ne ma suke ba malaman kwangila. Yanzu wani malami za ba kwangila? Dama sai suna tsoron ka ne za su ce za su baka kwangila. Yanzu bayan sun riga sun gama da su. Saboda haka abin da muke cewa, malaman gwamnati da kuke cewa al'umma su fito su yi allurar rigakafi, wallahi ƙarya kuke yi. Mu mun san ba ku da dalili. In ba haka ba, mu haɗu da ku jama'a. Abun is an open invitation. Dukkan ƙungiyar da take ja ta rubuto mana mu zo a yi debate, cewa kuma debate ɗin ba a ɗaki za a yi ba, ba a filin sukuwa za a zo a sa radio live, talbijin live, kowa ya gani. Muna son ka kawo mana dalilin wannan allurar rigakafin. Mu kuma duk inda za a yi magana allurar rigakafin, in dai da sama a wurin, to za mu haɗa intanet, za mu jawo intanet mu aje a wurin, mu ce to gashi. Duk ƙaryar ɗan boko da yau iyakarta kenan intanet. Saboda haka jama'a, wannan allurar rigakafi ba mu yarda da ita ba, ko ba za mu yarda da ita ba har abada. Ba don komai ba, saboda me? Makirci ne aka shiryo wanda Kiristoci wai suna ganin cewa wai mu Musulmi muke ƙi kawai. Manufar shi shine a share baƙaƙen fata daga doron duniya. Ku karanta africa2000.com, www.africa2000.com. Ku karanta wannan website ɗin, ku karanta thinktwice.com. A nan Professor Haruna Kaita ya faɗa, professor ne shi na pharmacy. A nan ya zo ya faɗa, ya ce da hantar biri ake yi, da ƙodar biri ake yi. Kuma sai da na lalubo muku ga document ɗin, ga hoton biri a kan intanet, gashi sun ce ga abubuwan da ake allurar rigakafi. Mu Musulmi cin biri a wurin mu haramun ne. Sannan aka kawo irin poison, guba wadda ainihin ake zubawa a ciki. To me ya kai ba ku kawo sabulu kun ba mu ba? Muna fama da dauɗa, sai yanzu dan kuna son ku yaudare mu. Duk wanda aka ba sabulu ya karɓe, amma ba zai da mishi allurar rigakafi ba, dan cikin kuɗinka ne aka fara kwasowa kafin a je lahira. Saboda haka karɓi sabulu, kakka ki karɓe. Saboda haka jama'a, kada ku yarda da allurar rigakafi. Tambihi na farko kenan.